Zargi haramtacciya kenan, ya ce wa huwal muhtar, ita ce magana ta Allah ya tsare mu. Ka samu kitabu Jawahirir Rasail, kaga wannan shehi ne ko in ya ne wannan galibi ne to ne ka tara 10 duk bakwai da hoto. Kai da ganin littafin ka san littafin yan bidiya ne. Littafin addini kuma ake hoto, hoton da shi ma faɗa ake da shi. Littafin addini kuma ba sa hoto. To wannan littafin ya sani. Akwai wata huɗu ba tashi ta huɗu da yayi a wajen maulidi. Yana maulidi, kowa ya sani ya suna maulidi, har ya rasu yana maulidi, shi faɗa mu kowa. Amma mujaddadi bai maulidi, mujaddadi sunni ne, Inyasi dan biɗa ne. Ka faɗa mu kowa, balma mulhidi ne, ka gaya mu kowa mulhidi ne. Wanda ke shakka ya same mu. Kashiful Ilbas na hannu, kai Asirul Akbar na hannu mu, wanda yake ce ma ka zamo Allah ma ƙaramin matsayi ne, ana wuce Allah. Wanda duka jin ya ba mulhidi ba ne, irin yau muka karatu da Allah ka tarbe mu. Ka tarbe mu, za mu gaya ma kafircin da mulhidanci da zindikancin da ya mutu akan shi. To a kitabu Jawahirin Rasail shafi na 20, a huɗu ba ta huɗu, wannan ya yi hijira na shekaru 1384, 1384, shekara nawa yanzu? In kasa zuwa yanzu shekara abinda babu ya zama 100, kila mu ce shekaru nawa sun kai 40 ko 30. 1300 saura shekaru 40, wannan ya cika shekara nawa? 100. Ba yanzu ana 1444 ba? To 1384, kaga shekaru 40 ababu ya zama nawa 100, shekara 60 da wannan magana, shekaru 60 da wannan magana. Shi yanzu yana da shekaru 40 da wani abu da rasuwa Inyas, yana da 45 zuwa da shida rasuwar shi. Wannan magana kamar shekaru 60 ya koro wajen taron maulidi ne, tashi da malami ka yi ya yi bayanai ya komi duk ya kokoro, ana yin maulidi don nuna son annabi kaza kaza kaza, ya yi ta maganganu, ba su muke so muka ba, suna da tsawo tun shafi na 20 a shafi na 21 kai zuwa 22, 23 har sai 31. Wannan huɗu ba ɗin a 24 ta ƙare huɗu ba ta huɗu. To a can da ya koro duk abin da yake korowa, sai ce to wa hadha kullihi, wanga abin da ka ji na faɗa gaba ɗai na cewa maulidi nuna son annabi ne, farin ciki ne, menene kishin shi ne, yabon shi ne, ambaton shi ne, tunawa na da shi, menene, ya ce to wa hadha kulli, duk wannan abin da ka ji na faɗa, bi sharti, a shafi na 21 kenan, ya koro bayanai a 20 daidai a huɗu ba ta huɗu, 21 ce to wannan gaba ɗaya bi sharti an yakuna amalul maulid khaliyan min al bida'i, da sharaɗin maulidi da za a aikata fa ya zan ya wofinta daga bidi'o'i. Tawada to shi maulidin gaba ɗaya bidi'a ne. Allah shi kan mallan kaka. Ana cewa a tsaftace kashi don a cire najasa ciki ne, shi kashi gaba ɗaya ba a gyara ne. A cika buta da hitsari, a ce to hitsarin da butan don Allah a tsalkake wannan hitsarin don a sha su, ai ba zai tsalkaku ba. To shi ɗungurungun maulidin mun kare, mujaddadi ya ce biɗa ne. To shi na shi ko in yasu bayan huɗu ya kace to da sharaɗi fa shi aikin aikata maulidi ya wofinta daga biɗa wal munkarat, da abubuwan kyama, wal muharramat, da abubuwan da an karamta, allati tunafi da'awa sahibul hafli annabiyul huda adda'i ila Allah bi izni sallallahu alaihi wasallam. Ya zamana duka maulidi ya wofinta daga waɗannan abubuwa, waɗanda su abubuwan nan suna kore abin da shi ma'abucin bukin wanda ake wa bid'ar suna kore abin da ya zo da shi. In maulidi ya haɗu da biɗa, ya haɗu da abubuwan kyama, ya haɗu da aikata haramun wurin, ya ce to kaga wani abubuwa sun kore abin da wanda ake bukin don shi ya zo da shi. Ya ce to da sharaɗi a kula kan maulidi ya haɗa wannan. To Allah ji kan mallan, kai ma ai inda kake hudubar ka san akwai wayannan. Eh, inda kake tsaye kana hudubar akwai wannan. A astaghfirullah. Eh, to kaga bayan ya faɗi wannan sai ya ce a yazan ya koru daga wannan, ya ce to in ya koru daga haka, fa amalul maulid ala hadha manhaj, yin maulidi akan wannan hanya, to amalun min a'malil khairi, aiki ne daga cikin ayyukan alkhairi. To in bai wofinta ba daga bidiyoyi da munkare da haramun, kenan aiki ne daga cikin miyagun me.
Ayyuka. In ji Inyasi, idan taron maulidi ya wofinta daga bidiyoyi da abubuwan ƙi da haramun, to yaya? Kaga alal akalla abinda Mujaddid ya faɗa, a samu haɗuwar maza da mata, shinkafa da wake, wannan haramun ne, yana cikin manyan zunubai. To ga shan kayan barasa, ga zinace-zinace, ga sace-sace, balma ga rera kalmomi na shirka. Ana rera baitutukan da a cikin Alburda ta abin nan Busari, wannan babban baɗin mawaƙin, ba malami ba ne Busari mai Alburda, ba malami ba ne, yadda kaga su fadar bege haka yake, illa an ta rubuta ne don kasan lugha arabiyya. Ba malami ba ne, babban baɗe mai Alburda ba malam ba ne. Ka dibi kalmomin da a cikin mun karanta da kunan muna karatun kitabu ta in ban kwanta ba, mali malla aluzu bihi siwaka, haka yake cewa, banda wanda nake neman abin nan, banda wanda nake neman mafaka da kariya da shi in ba kai ba manzon Allah, lokacin da wasu abubuwan damuwa da radadin rayuwa suka same ni. To kai ko Busari, ai ga Allah ake fake, shirka ce mana. Ka gani haka abin da yake cewa, wai dukkanin ilimin Lauhul Mahfuz wai ilimin manzon Allah ne. Wa min duka kuma a duniya wa darratiha, wai yana cikin kyautar Annabi da yabba mutane duniya gaba ɗaya kyautar manzon Allah ce, darrata kishiyar ta lahira, yace duka na manzon Allah ne. Kaga wannan kafirci.